San akwai 'yan Ka san akwai 'yan ahalar sunna, akwai 'yan ahalar talauci, suna nan da yawa.
Akwai wani bidiyo.
In suna cikin talauci da tsalan wando, shikenan su ta kira maka sunna sunna. Amma da sun samu sun yi kwana-kwana, sun je su ma sun sa hannunsu a cikin haram, sai ka ga wandonsu ya zama tattara har ƙasa, yana jan ƙasa. So muna kiransu 'yan ahalar talauci, ba za mu ce musu 'yan ahalar sunna ba. Na idan mutum ya gina akan ƙarya, to in ba mahaukaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بارك أنواع masu albarka ne mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, idan kun saurari wannan tsohuwar mata, tsokano ta aka yi, ta zo take faɗin maganganu akan a Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, maganganun kuma har sun wuce gona da iri, sun tsallake kan a Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, maganganun sun koma kan duk wani ahli sunna. Babu shakka abin da yasa na ce muku tsokano ta aka yi, ba komai bane ba tsokanar. Isa Ali Ibrahim Pantami ne ko dai ya ce ko aka neme shi, ban sanya abu ya faru ba, ya tsaya takarar gwamna. A gurin 'yan boko masu wankakkiyar ƙwaƙwalwa da tunanin turanci da aƙida irin ta turawa, wanda yake a wannan fagen ya ƙware, shi ne kaɗai zai iya mulkar jama'a. Wannan ne ya sa wannan baiwa Allah ta taɓarata take waɗannan maganganu akan wannan mutum. Ba ita ba, ma'ana ba ita kaɗai ba, har da waɗansu da yawa daga cikin mutane suna ta ƙalubale da maganganu kala-kala akan me zai sa Isa Ali Ibrahim Pantami ya tsaya takarar gwamna. Ba a wannan maudu'in nake so in tattauna ba, ya kamata ya tsaya ko bai kamata ba, ba shine muhallin ba. Abin da nake so kawai in ce, Naja'atu kina da gaskiya. Masu tunani irin na Naja'atu, kuna da gaskiya. Meye zai sa malamin addini ya tsaya takarar gwamna? Lalle kam abin zai baku mamaki, kuma za ku yi zagi, za ku yi ƙalubale, za ku ƙaryata shi, za ku yi challenging ɗinsa. Me yasa na ce kuna da gaskiya, kuna da hujjar yin ƙalubale? Wani bawan Allah ya yi wa duniya kirari, ya ce wa mahiya illa jifatin mustahilatin. Duniya ba komai bace ba face wani mushe, gawar abu, mushe. To duniya mushe ce da aka jefar da ita a bola. Ya ce alaiha kilabun hammuhum ijtizabuha. Karnuka sun kewaye wannan mushen, kowane kare abin da yake so ya cizgi nasa. Ita ce kwatankwacin duniya. Mushe ne aka jefar a bola, karnuka suka yi ca a kai, kowane kare so yake cizgi nasa. Sai ya ce, to kai da kake a gefe da ba kare ba, fa in ta ji ta nifa, idan ka nisanci wannan mushen, kunta silman li ahliha, za ka zamanto ka zauna lafiya da waɗannan karnukan da ka zo ka gansu suna cizgan nasu, sai ka bi gefe kai tafiyarka, ba ruwansu da kai. Wa in ta ji ta zibha, amma idan ka matsa da su kusa da su, kace yanda suke yaga, kai ma sai ka yagi naka, To naza'atka kilabuha, waɗannan karnukan da suke cin wannan mushen za su yiwo ca a kanka, su ce dan me yasa za ka zo abincinsu ne ka ce kai ma za ka ci. Wannan abin da ya faru kenan. Siyasa harka ce ta duniya, aiki ne na 'yan duniya. Duk mutumin da yake mutumin Allah ba ɗan duniya ba ya ce zai yi, to abu na farko sai a rinka kallon me ya kawo shi. Abu na biyu, sai a rinka kallon duk ire-irensa ba su da wayewa, ba su cancanci su yi wannan harkar ba. Wannan yasa na ce Naja ta kyau a daidai take da ta soke ka da ita da ire-irenta. To amma ƙalubalen da zan jefa ga su kuma mutanen Najeriya waɗanda kullum suke kwarmato, suke kuka, suke raki, shugabanni sun ƙi yin adalci. To ku da a ina za ku samu adalcin a lokacin da ku kuka zama ba ku san inda ake neman adalci ba ma? Wanda ya karanta kowane irin abu zai iya zuwa ya ce yau ni ɗan takara ne, a fito a ce sai ka yi. Ƙwararre ne a geography, ƙwararre ne a mathematics, injiniya ne, language ya karanta na zallan Turanci, likita ne, wanda ya karanta environmental ne. Kowane irin karatu kai a ƙasan nan, kowane iri, za ka iya fitowa ka tsaya takara kuma a yi ihu a ce sai ka yi, ko da baka iya alwala ba, ko da baka san waye Allah ba, ko da baka taɓa karanta wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya magana akan amana ba, ko da baka taɓa karanta wata ƙiɗa'a wacce ta magana akan siyasati shar'iyya ba, ko da baka san huququl insan ba, duka baka karanta komai ba akan abin da ya shafi addinin Allah, baka san Allah ba, baka iya alwala ba, baka iya sallah ba, baka iya salati ba, za ka zo ka tsaya takara kuma a ce sai ka yi, kuma in ta kama za ka ci gwamna. Amma wanda yake malamin addini ya san wace ce amana, ya san yaya ake gudanar da mu'amalar ɗan adam, saboda ya ƙoshi da tarbiyya daga halarar ma'aikin Allah. Ma'ana ina nufin ya karanta hadisai, ya faɗaɗa bincike akan usulubi da salo irin na ma'aikin Allah wajen shugabanta al'umma. Wannan irin mutumin shi kaɗai ne bai cancanta ya siyasa ba. In ya fito ya ce zai siyasa, irin su Naja da ire-irensu za su fito su ca a kansa, su gaya mar maganganu marasa daɗi, ko zai zuciya ya bari. In ya yi zuciya ya bari, daga ƙarshe sai ya zama musulmai ne suka yi asara, domin ya fi kowa kafa'a cikin duk waɗanda suke takarar gwamna a nan ƙasa a yanzu. Babu wanda ya kai Pantami a cancanta. Idan da ƙwaƙwalwar 'yan Najeriya lafiya lau take, da hankalinmu a jikinmu yake, da ko 'yan wace jiha ma sai su ce ɗan kishin addini muke so ya riƙe mana amana. Mun gwada 'yan boko, ba su fita kunyanmu ba. Mun gwada jahilan kowane kala, ba su fita kunyanmu ba. An gwada tsofi, ba su fita kunyanmu ba. An gwada yara, ba su fita kunyanmu ba. Waɗanda ya kamata yanzu a zo a gwada su ne 'yan kishin addini. Amma da yake kwakwalwar 'yan ƙasa a toshe take, har yau wankin ƙwaƙwalwa, gazawul fikiri da Turawa suka yi mana na fasalin dini wa daula, wannan yana nan yana cikin kwakwalen mutanen ƙasar. Har yau mu da kanmu da muke cewa muna son adalcin, mu ne muke ganin ɗan kishin addini bai kamata ya raɓi shugabanci ba. Tunda ko haka ne tunaninmu, har yanzu a cikin gidadanci muke, a tsohon karatun da Turawa suka koya mana shine har yanzu a kwakwalwarmu, ba mu waye ba, ba mu farka ba. To mu daina zancen muna son adalci, domin inda adalcin yake ba mu yi wajen ba. Abu na biyu kenan akan su 'yan Najeriya da talakawan da suke su ne masu yin zaɓe. In za ku saka ƙuri'a sau 1000, ba za ta biya muku buƙata ba, domin ba kwa kallon wani irin mutum ne za ku zaɓa. Wani fati ya dame ku, ko kuma a'a, wancan tunani irin na Turawa, 'yan boko ne kaɗai za su iya juya al'umma. Wannan ne abin da ya sa adalci da muke nema ko wajensa ba mu ba, ba za mu same shi ba.
Abu na biyu kenan. Saboda haka in ka duba, ina so in nuna maka cewa da waye ma ya kamata ya tsaya takarar gwamna idan irin su Pantami ba su tsaya ba? Wa kake neman ya zo ya maka takarar? Irin wancan jahili da ko alwala bai iya ba? Irin wancan jahili mulhidi wanda a mazhar ɗinsa za ka iya ganin musulmi ne, amma kwakwalwarsa irin ta waɗanda ba addini ce? Domin ba magana ce ta tarbiyyar ma kiristanci ba, don wanda ya kiristanci dole a wani gurin a same shi da adalci da tausayi. A'a, tunani ne irin na waɗanda a aƙidarsu komai ma babu Allah ma gaba ɗaya. Saboda haka magana ta gaba, Malam Pantami, idan dai har da gaske ne za ka yi takarar gwamna, abin da kake yi kai da gaske, ka sanya haƙuri a cikin zuciyarka. Na gaya maka, kamar mushe ne karnuka sun je suna yaga kace kana so. Yanda karnukan nan za su yi jayayya da kai su yo maka ca, to kai ma haka 'yan duniya, 'yan bariki za su yi ca a kanka, waɗanda suke ganin kai ba ma ka san fa wace ce duniya ba, ballantana kai mulki, ballantana a cikin ka samu nasara a cikin mulki. Tare da cewa sun san bokon taka, amma tun da ka haɗa ta da addini, a nan ne kai musu laifi. Irin su Naja da suka ƙarar da tsufansu a wajen gwagwarmayar banza da wofi, ba su daina ba kuma ba su ci nasara ba, kuma ba magana suke ta a zo a yi wa jama'a adalci ba. Wanda ya kula su, ya ja su a jika, ya ce su mutane ne, to yanzu za su yi shiru akan mulkinsa. Wanda kuwa bai ɗauko su ya ce su ne mutane ba, to za su yi ta ƙalubale a kansa, su yi ta kwarmato, su yi ta surutu. Kuma baki irin na Naja, baki irin na Naja, to da mun ji ta fito ta fara yabanka, to sai mu sa ayar tambaya a siyasar taka akan cewa ba ta kirki za ka yi ba. Domin me? Ba a san bakinta da faɗa alkhairi akan wani mutum ba. A kawo min wata magana ta Naja wacce ta yabi wani mutum. Kullum aikinta challenging ne, ƙalubale. Kullum aikinta ƙalubale, suka. Wannan shine abin da ta iya. Da a ce an ji ta taɓa yaban wani, ai ba zai yiwu ba a ce duka ƙasar nan babu mutumin yabo. Ba ta taɓa yabon wani ba, balle a ji wata shaida alkhairi a bakinta. Saboda haka ba ta yabi kowa ba, kai ma Pantami ba za ta yabe ka ba. Kuma da ta yabe ka ma, to da an sa ayar tambaya a kanka. Amma su kanka da kai, wannan yake nuna watakila za ka iya yin nagarta cikin abin da ka sa a gaba. Saboda haka in dai da gaske ne za ka siyasa, ka haƙura da sukan 'yan bariki irin waɗannan, ba za su bari ba. Kuma wallahi yanzu farawa aka yi ƙalubale da challenging. Amma na san jarumin mutum ne kai wanda za ka iya jurewa, za ka iya daurewa. Mutane masu albarka suna nan suna farin ciki da irin ku, ya kamata su nemi shugabanci. Amma fa da 'yan bariki da 'yan dandi da 'yan zubawa siyasa jari da 'yan bangar siyasa waɗanda suka san ba za ka taɓa goya musu baya su yi rashin gaskiya ba, za su yaƙe ka. Ina gaya maka, in za ka shirya, ka shirya. Akwai waɗanda za su yaƙe ka don su 'yan kasuwa ne da suke zuba jari, in an ci mulki su ci riba. Akwai waɗanda za su kyamace ka domin su 'yan banga ne, 'yan kalari, sun san buƙatar su ba za ta biya ba a gurinka, za su yaƙe ka. Akwai waɗanda zafin aƙida na ɗariƙanci ko na shi'anci ko wani abu da ya kama da wannan, wannan ne zai ja su yaƙe ka domin ana ganin sunna a tare da kai. Akwai waɗanda za su yaƙe ka kawai dan addinin ka kai tsaye, su ba ma aƙida ta dame su ba. Yanzu dai ka ji wannan mata, daga ganin ka fa kawai kai a anakan lahu ne, wannan yasa ta fara wannan challenging din da ƙalubale da wulakanci, har ta tsallake ka ta koma kan addini. Daga ƙarshe ina cewa Naja, idan zaki soke Isa Ali Pantami, ki soke shi a matsayinsa na ɗan siyasa, tunda ya fito yana ya ce yana son kujera, dole ya haƙuri da haushin karnuka ire-iren ku. To amma ki sani cewa yanzu wannan maganganun da kika faɗa, kin fa tsallake Isa Ali Pantami, kin kama rigima ne da duk wani ahli sunna. Kuma billahi azimi, duk waɗanda kike yaƙa a baya, kike sukansa a baya, ana ce miki yar gwagwarmaya, to kina yaƙar 'yan bariki ne, 'yan dandi irinki. Amma ran da kika sa kafar wando ɗaya da faɗa da addini, to ranar nan zaki karaya, ranar nan zaki ga ƙarshen ki insha Allah.
Wallahi faɗa da addini ya fi ƙarfinki, faɗa da ƴan kishin addini ya fi ƙarfinki. Wallahi ba inda zaki, wallahi ba inda zaki. Saboda haka tunda Isa Ali Pantami ya ce yana son kujera, na faɗa a baya na ce kina da iko ki soke shi a matsayinsa na ɗan siyasa mai son gwamna, amma su kan ya tsaya a nan gurin. Ni da baki sa addini ba, ko ƙala ba zan ce miki ba. Amma cewa akwai waɗansu 'yan ahali talauci masu ɗagaggen wando wanda ran da aka kai su suka ci haram kuma sai su saki wandon, wannan kina sukan ahali sunna ne gaba ɗaya na duniya, kuma ba za mu lamunta ba. Idan a cikin ahli sunna Isa Ali Pantami ya zo ya shiga siyasa, waɗansu suna nan har yanzu ba ruwansu da ita. Kuma Pantami ya ce da ba zai siyasa ba, yanzu ya zo zai yi. To wannan fa shi yana da amsar bayarwa. Yana kyamatar ta ne a da dan abubuwan da suke ciki, kuma har yanzu wannan abin da yake ciki bai halatta su ba. Amma yanzu ya hangi wata maslaha da zai iya samawa 'yan uwa musulmai. Kowa ya san musulman ƙasar nan suna cikin hali na abin tausayi. Yau sai yake ganin in ya samu wannan kujera akwai wata gudunmawa da zai iya bayarwa. Falbabu maftuhun ala masar'ai, ƙofa a buɗe take a tare da shi, ko da ababi ne na dimokuraɗiyya na larura, amma mutukar ya san akwai abin da zai iya yi wa al'umma da sauran makamantansa ba za su iya ba. Ɗan Najeriya ne, zai iya. Ya faɗa ya fasa, akwai dalilin da yasa ya faɗa, kuma akwai dalilin da yasa ya fasa. Amma dai ina ce mana, mutukar mun zamanto malamin addini idan ya fito zai nemi mulki ƙalubalantarsa muke yi, to mu daina cewa muna sa ran za a yi mana adalci dan ba mu yi wajensa ba, ba mu neme shi a inda yake ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.